Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Yadda in aikinka ne zaka zage ka yi, haka fa zaka yi, ya kai mason, haka zaka yi, ya kai tiler, haka zaka yi, ya kai lebura, iya ƙarfinka. Amma haka ake yi. Jama'a, ko muna ganewa? Haka al'amarinmu yake. In ka koma wajen kafinta, shi ma cutan ne, so yake ka bashi kuɗin ƙusa, ka bashi kuɗin katako, a kowane abu sai ya cuce ka. Wasu irin al'umma ne wannan. Ina son ne mu aje gwamnati gefe, mu dawo kanmu, mu masu zagin gwamnati. Ko ba haka ba? Mu dawo mu gaya wa kanmu. To yanzu wannan al'umma ita ce al'umma da ta shirya ta wakilci manzon Allah. A ina za ka wakilci annabi kai? A wane gefen? A daidai ina? Me kake yi? ‘Yan kasuwa, ‘yan kasuwa, ai ba sai na faɗi ba. Eh, mutum yana buga waya ce kai wane kaza fa ya tashi a Lagos yanzu kaza ne. Wanda ya siyo tsohon fa ba zai saida shi da tsohon farashi ba, sai kawai ya ɗaga shi nan take. Ko ba haka ba? Idan da zaka samu kuma ce kaya ya faɗi a Lagos, idan ka zo ka ce wani ba kaya ya faɗi ba, ce ai ni tsohuwar ɗauka ce, don haka yadda na siyo shi kenan, ba zai sauke ba. Ba haka 'yan kasuwa suke yi ba?
Malam, sun ce wannan ƙarin da suke da muke
Eh.
ba haramun ba ne, rashin adalci.
To mutum, a'a, ai an gama. Mutum ya tashi a filin alkiyama a tutan marasa adalci. Wanda yake yi, in ya yadda a yi masa addu'a ranar lahira Allah ya tashe shi a tutan marasa adalci. In ya yadda a masa addu'a. Ashe ba daidai ba ne. Wato ni abin da nake so mu saba da shi, musamman muna karatun gyaran zuciya, mu saba da yin ba daidai ba. Me yasa annabi ya ce kullama asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka? Ka gane abin da Allah ya sa naka ne naka ne, wanda Allah ya sa ba naka ba ne ba naka ba ne. Wannan azabar da muke sha a Najeriya ba kadai laifin gwamnati ba ne, hada laifin manyan ƴan kasuwanmu wanda ba sai na kira sunansu ba. A ce wane shi kadai ke da fulawa. Yanzu kwanan nan da masu siminti suke rigima tsakaninsu, don Allah siminti bai sako ba? Ai kaga dole mu yi addu'a Allah ka sa rigimar nan ta ci gaba. Saboda rigimar su rahama ce ga al'umma, in ba su rigima mun shiga uku mu. Allah ka sa kar su haɗa kai. Ko ba ku fahimta ba? Sai dai in wajen alheri. Don haɗin kansu masifa ce gare mu. Su haɗa kai su gallaza mana taliya, su haɗa kai su gallaza mana fulawa, su haɗa kai su gallaza mana suga. Idan Allah ya haɗa su faɗa, sai kayan ya zube, sai mu ci alhamdulillahi. Allah ya sa faɗa yi me ya ci gaba. Ko da mun fito mun ce Allah ya daidaita su, munafunci muke yi. A zuciyarmu mun fi son su ci gaba da faɗa. Wato in za mu yi magana ta gaskiya kenan. Ina so mu fahimci da abin yake. Wannan abin da ake kawo a ce sai wane yake da kaza. Yanzu ba an yi rufanarin wani mutum ba shi kadai. Wannan rufanarin yana da wuya in alheri ne. Domin daga shi siminti ya tashi tun yana ɗan 1800, tun da aka ce shi ya koma ya karɓe abin, ya tattara abin, abin baya ƙasa, kullum yake yi, sama yake yi. Yanzu ma nan wurin da kake gani sai dai in Allah ya ƙwace mu a hannun shi. Saboda mutane ne 'yan jari hujja, tsari na capitalism, tsarin me jari hujja. Wane kaza su kaɗai ke kawo kaza daga Dubai, in ya tabbatar ba mai abin sai shi, an shiga uku. Wallahi wannan gaba ina so in yi karatu akan ta musamman in Allah ya ba da dama, musamman mu gane cewa mu ma juz'un minal mushkila. Mu da muke zaune a nan, mu ma matsala ce. Yadda na faɗi na wancan, in aka dawo kaina ni ma haka ne, kai ma in aka dawo kanka haka ne, wancan ma an koma kansa. Idan mun ga dama mu gyara don mu samu sauƙi, idan ba mu so ba mu ci gaba a haka, ba da za mu samu sauƙi. Idan ba mu so ba mu ci gaba a haka, iyakaci ka cuci wane ya zo shagonka ko ai ba komi kake sayarwa ba, kana fita daga shagonka na sai da riguna da blouse, za ka faɗa shagon mai abinci. Yanda ka yanki wasu, shi ma mai abinci ne, shi kuma ya tsallako ya fito ya je shago na kaza, shi ma a mai abin da ya yi a can. Ba haka ake ba? Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka sai ya koma yadda ka san kifaffen ƙwarya, la ya arifu ma'arufan, bai san daidai ba ko baya wato ikirarin daidai, wala yunkiru munkaran, in ya ga abin da ba daidai ba ya inkarin shi. Idan zuciyar bawa ta lalace, wallahi jama'a ko barna ake bai damu ba. Gwargwadon lalacewar zuciyar bawa, gwargwadon karɓar shi da barna. Bari in ba mu takaitaccen misali mu wuce. Kwanan nan aka ce 'yan Hizba sun je wajen da ake baɗala a Kano. Ka ji jiha ta musulunci irin Kano. Sun yi kame. Sun yi kame. Wannan kame in ka ga maganganun da ake, wasu maganganun da suka yi marida ne. Saboda zagin addini suke yi. Ko mutum ya wa aya irin takun da ya ga dama. Saboda kawai yana so ya kuskurantar da 'yan Hizba. Saboda kawai yana so ya nuna abin da aka yi ba haka ba ne. Alhali fada ake da me? Da banna. Auren zawarawa. Wanda bai san inda musulunci ya sa gaba ba. Wai duka auren da aka yi ba auren ko ɗaya, auren duk bai yi ba. Saboda bambancin jam'iyyar siyasa. Wannan jahilci ne, babu shakka. Son zuciya ne. Ko da baka son mutum, ina maimaita wannan magana, ko baka son mutum, ka saba da in yayi daidai, kai masa ikirari da yayi daidai. Ana ganewa? Yawa, in yayi daidai. Yawa, ba dan ina so in faɗa ba, amma gaskiya ce. Kuma Allah ya ce wala taktumu shahada. Yanzu wannan da kake gani, dan arnan nan da aka kawo mana na Abuja, wannan Wike, kaga ai kunya zai bamu, domin aiki yake tukuru. Mu namu da ya wuce ya kasa aiki. Ya kasa komi shekara 8. A ba mutum shekara 8 bai amfani kansa ba, bai amfani al'umma ba, bai amfani al'ummarsa ba. Shi ko wannan a haka aiki yake ba dare ba rana. Yanzu yana daga cikin adalci mu ce a Abuja Wike baya aiki. Idan mun yi haka mun zama musulman ƙwarai. Dole mu ce Wike yana aiki, sai dai ba mu son shi. Son shi saboda ko abin da yasa ba mu son shi, bai son addinin mu. Mu matsalar mu da shi bai son addinin mu. Mu ba yasa ba mu son shi. In ya daina shikenan. Jama'a kun fahimci matsalar? Amma aiki yana aiki. Sai mu tsaya haka. Idan mun tashi ba da shaida, karka ce bai aiki, a'a, wala taktumu shahada. Allah ce kar ku ɓoye shaida, kuma ko kan kafiri ne ka ba da shaida ta gaskiya a kansa. Me ka sani game da wane? Wancan namu da ya wuce bai dai da amfani. Bai da wani amfanin da yayi. Wannan ya fi shi amfani ta fuskar gyara gari. Sai dai kuma in ya zo da wani shirme, to nan kuma dole mu masa inkari. Jama'a kun fahimci abin? Amma son shi ba mu son shi. Dalili kuma gashi bai son mu, mu ba mu son shi. Kuma wannan magana babu daina maimaita ta. Bai son mu, ba mu son shi. Amma aiki ma'aikaci ne. Mu tsaya haka. To za a gane mu mutane ne masu adalci, kuma muna ɗauka ne daga Ƙur'ani. Ƙur'ani ya ce mu masa adalci, kuma mun yi masa adalci. Shikenan sai mu tsaya haka. A wayi gari musulmi ya buɗe baki ya ce wai auren zawarawa bai yi ba, saboda yana da bambancin siyasa da wani, saboda rashin hankali, wai auren bai kai 50,000, wai sadaki ya fi 50,000. Shi yanzu jahilcinsa bai ma san cewa sadakin 50,000 babban sadaki ba ne. Dan dai kawai kana adawa da, yanzu misali ka ɗauko Kwankwaso, ka ɗauko Ganduje, duk wanda ko baka son Ganduje a siyasa, abin da yake wa musulunci mu a wurinmu dole mu girmama shi. Mutumin da zai ba da kuɗi, ya ba da mutane, ba da malamai, a je ana musuluntar da maguzawa, ai kaga sai dai Allah ya biya shi. Su ma wancan gefen ina jin wani yana cewa ai ba dan Allah yake yi ba. To tunda ka shiga zuciyar shi ka gano ba dan Allah ba, mu har yanzu a wurin mu dan Allah yake. Abinda Ganduje yake yi na musuluntar da maguzawa, mu a wurin mu don Allah yake yi. Kuna ganewa? Saboda abin da ya bayyana gare mu, aikin Allah yake yi dan neman lahira. Har yanzu ba mu da dalilin da ya nuna cewa Ganduje yana musuluntar da maguzawa ne dan neman suna. Mu ba mu da wannan hujja dan ba mu san gaibu ba. Haka kuma auren da Kwankwaso ya fara yi na zawarawa, aikin alheri da ya kabbanna, mu a wurin mu dan Allah yake yi. Kai ƴaƴan talakawa makaranta da yake suwo karatu, mu a wurin mu dan Allah yake yi. Ba mu da dalili ƙati'i da za mu ce yana yi ne dan wani abun da ba dan Allah ba. Shikenan sai mu tsaya haka. Kowa yana da alkhairinsa, yana da me? Yana da sharrinsa. Idan aka zo inda aka yi misali da alherin wane, sai mu karɓa a matsayin alheri. In ba mu saba da wannan ba, ba za mu zauna lafiya ba. An fahimta ai? Kaga yanzu ai ƴan wannan ɓangaren duk abin da waɗancan suka yi mara kyau ne. Su ma ƴan wancan ɓangaren duk abin da waɗannan suka yi mara kyau ne. Ba haka suke wa juna ba? Duk alheri. Shi yasa aka samu wani ya ce wannan auren bai yi ba. Auren bai yi ba. Kwata-kwata saboda sadakin bai kai ba.
Shi ya yi karatu ya gano sadaki sai ya fi 50,000. Wannan abin da kuke ga sharri ne. Ka zo kana suka addini dan kana da bambancin siyasa. Yanzu duk abin da za a yi sunan shi me? Siyasa. Yaushe zuciyarmu za ta gyaru? Duk abin da ake yi ba daidai ba, a ce ga wata ƙungiya ko Hisba ko malamai ko Izala, kai da yau a matsayinka da ɗan Izala za ce ƙungiyar ɗariƙa suna faɗa da shan giya, sun haɗa wata ƙungiya na wayar da kan 'yan shaye-shaye, amma 'yan ɗariƙa ne masu yi, baka da iko ka soke su. Abin da ya kamata ko dai ka taya su wannan aikin da suke na ma'aruf, na alheri, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ka taimake su. In ba za ka iya ba, ka ja bakin ka kai me? Kai shiru. Kar ka ce ai 'yan ɗariƙa ne, tunda mutum bai da aƙida to wancan ma a'a. Jama'a muna ganewa? Ko da 'yan ɗariƙan ne, ba dai aikin alheri suke ba, ka ɗauka alheri suke. Idan da za mu yi haka za mu zauna lafiya. Shi yasa har gobe, ko da ina ganin malaman allo ana karatu babu tajwidi, haka ne? Karatu ba tajwidi. Wallahi jama'a, duk lokacin da nake tafiya a kafafen watsa labarai na ga an sako wani Alaramma yana karanta Alqur'ani ba tuntube, ni dai a zuciyata ina jin ina ƙaunar shi. Bai yiwa mutum na karanta Qur'ani ina kin shi. Ni dai zuciyata bata kai haka ba tukun. Allah ya saka ta kai. Ana ganewa? Kaga mutum ya zauna yawa Qur'ani hadda ta gaske gangaren, yana karanta Qur'ani ba tuntube ba ɓata lokaci, ya san Qur'anin, duk sai ka soke shi wai ai ba tajwidi. To in ba tajwidin fa, ba dai an samu Qur'anin ba, tajwidin ma za a neman shi zai samu. Kai ma duk tajwidin ka in ka zauna gaban wani sai ya kuskurantar da kai. Ko ba haka ba ne? Musaba da adalci wa juna. Waɗannan bayin Allah da suke karatun allo, na sha faɗin wannan dalilin su Allah ya tsara Qur'ani. A yanzu a duniya da za a ƙona Qur'anai, babu waɗanda za su yi hidima wajen dawo da Qur'ani kamar su. Harafi harafi, wasali wasali, malaman allon nan. Amma fa duk da haka mu ba mu son bara, kun ba mu goyon bara, ba mu goyon bayan bara, ba mu son bara, ba mu goyon bayan bara da barace barace. Amma karatun allo, kashe karatun allo hadari ne. To mu je. So da haka yake cewa illa ma ko haka ne ushriba min hawahu, wannan ma mun zo ƙarshe ko ya ce fa adafa alhawa ila alqalb, wannan kenan. Mata yu'aqabu al-insanu ala hawahu, ko na je wata gaba to da dai na so in shiga wannan, amma dai wannan karatun Allah ya sa mun gane shi. Kawai saƙon babba shine musaba da adalci. Haka ne? Musaba da me? Da adalci. Ko da mutum ba gefen ka yake ba a siyasa, ko da ba gefen ka yake ba, in dai abin da yake mai kyau ne zaka taimaka mishi akai. Da haka mu muke goyon bayan abin da ya faru a Kano 100%. Aikin Hisba a Kano muna goyon bayan shi 100%. Muna ba shi gudunmuwa 100% iya ƙarfin mu. Allah ya dora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.